Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu kallon mu da sauraron mu. Barkanku da sake kasancewa da mu cikin wani shiri na Duna na Balkin Sambo, wadda muke tattaunawa kan Mamman Shata, wato Mahadi mai dogon zamani, tare da masani akan harkar tarihin Mamman Shatan, wato Profesa Ali Ibrahim Kankara, wadda ina jin ga wanda yake bibiyan wannan shiri, a shirinmu da ya gabata muna dai cikin garin Bakori, inda Inde ya ɗauke shi ya kai shi domin kusan ya zama ɗan can ko kuma ya yi wasa a can. To Profesa, idan baka manta ba, ka fara ba mu labarin yadda shi wancan mai ke yake da suna ya ɗauke shi, shi ke ɗaukarsa.
Abdullahi Wakili.
A'a, ba Abdullahi Wakili ba. Wani?
Audu Bil.
Audu Bil.
Eh, ai shine Abdullahi.
To, Abdullahi Wakili, to Abdullahi Audu Bil.
suke ce mai su mutanen Bakori. Eh.
To inda Audu Bil yake ɗaukansa, ina jin kamar nan muka tsaya.
Ya ce mani yana da shekara 5 kakan shi ya ɗaukai daga nan Gwangwan. Bayan ya zo ya gina gidan sarautar Kano na Abdullahi Bayero. Sai hakimin Bakori Iya Labara ne ya ji labari, shi kuma ya tashi daga dagacin Ɗanja zai koma Bakori da zama. Sarkin Katsina Dikko ya ba shara ya ce ya komo bakin hanya Bakori, sai ya ji labarin shi wannan magini ne. Sannan duk ƙasar Kano ba magini sama da shi. Ya tafi ya je ya ɗauka ya je gina gidan sarautar Bakori. To sai ya da shi wannan Abdullahi Bil yana ɗan ƙarami shekara 5.
Ai da an ce kamar bayi ke ginin gidajen masarautu.
Eh, haka.
Ko suna samun kamar helman da yake taimaka musu.
To.
Eh, wai tambaya nake yi.
Eh, ni ma haka na Eh, ni ma haka na samu wannan labari.
Yana matsayin kamar helman kenan. Wanda yake guiding ɗinsu.
To shi Audu Bil mahalin zaman shi kenan Bakori, saboda shi ma kakan da ya gama nan ya zanna kuma na Allah mai rasuwa. Amma ban tambaye shi ya mahaifin shi bai zo ba. Ko kuma mahaifin nashi ne yake bai da rai har kakan ya ɗauko shi.
Lalle kam.
To shi aka haɗa da Shata. Ya riƙa ɗaukar Shata goyo ya haɗa su kan keke suna tafiya duk ƙauyuka inda aka kira Shata.
To, kan keke ne ake goyon Shata.
Kan keke yake goyon Shata.
Ba ga bayansa ba.
A ba ga bayansa ba.
Shi yasa kake ji nake maka maganan ƙaƙƙarfa ne.
Eh, goyo ya haɗa su. A shi ɗan gajere ne ma kamata bai hini tsayi ba.
Haka.
To goyo ya haɗa su amma akwai shiri. Su huɗu suke gadin Bakori a lokacin.
Kamar yadda ka faɗa a baya.
Wata rana an je Jargaɓa ana biki ɗaurin aure, Shata na waƙa. Sai ga kere na zagayawa, saboda ai lokacin nan rival clashes ne ake yi faɗa.
Menene kere?
Kere wannan abu kwari da baka.
To.
Wanda za a halbo.
Eh.
Wanda za a jawo a sake, to wanda zai tahi mai tsini, wanda zai tahi
Mu kwari muke ce masa.
Kwari.
Eh.
To shine kere.
To kere.
Eh, ana kiran shi kere a ƙasar Katsina.
To.
To shine yake ta zagayawa, an aiko shi je cakiwa ne a cikin taron dandazo na mutane masu ɗaurin aure.
Yana ta zagawa.
Amma sai riƙa zagayawa bai ga wanda zai yi abin nan ba, wato saboda shiri irin na mutanen da. A Audu Bil yake ce mani a gabansu aka yi abin, ga kuma Shata na waƙa. A za su tafi ƙasar Kwantakwaran, ƙasar ina ne, ƙasar ina ne, suna taya kawai sai samari su tare su kan hanya da takubba da mas, kamar da yadda kaga ana yin irin wannan shigantakun na wannan zamanin. A tare a hana mutane su wuce, a yi masu fashi da makami ko a sace su ma. Tun da yanzu ma gashi sata mutane ake sai an biya kuɗi. To tarihi ne ke maimaita kanshi. Duk da can duk ana waɗannan abubuwan. Cikin daji Shata ya sha wahala a ƙasar Bakori. Bacin Audu Bil da Shata bai iya zaman Bakorin da ya gagare shi. Zaman Bakori da ya gagare. Sai a tare su. Za a ɗauke su ko kuma za a yi masu fashi da makami ko kuma za a kashe su ko za a yanka su. Matasa, ƙaƙƙarfan matasa. Amma da an ga Audu Bil ne sai dai kawai a ba su wuri a ce to ku wuce, oh su Shata ne ku wuce. Duk inda suka taka ƙasar Bakori in dai da Audu Bil suka tahi to Shata bai taɓuwa. Saboda su a lokacin wasu ba mawaƙa suke so ba. Ba waƙa Shatan suke so ba don bata dame su ba. Saboda haka da sun ga Shata a'a shikenan kamar mujiya cikin tsuntsaye. To saboda haka da an ga Audu Bil saboda shi shirin da yake da shi. A wannan episode ɗin kenan a ƙasar Bakori na shi Audu Bil. Abu na biyu shine na Bature sarkin makaɗan mutanen Bakori bayan wata guda da ya yi, saboda June 1943 inda ya kai shi Bakori da zama. Bayan wata biyu, Allah na tuba, bayan wata biyu sai Bature sarkin makaɗa ce min bayan wata biyu cikin watan August. Sai ce to tunda Allah ya kawo ka Bakori da zama, tashi mu tehun to gidan sarkin makaɗa Runtum ka je ka gaishe su. To can da suka je Huntuwa, sai Shata riƙa haurawa daga Bakori duk ranar Juma'a yana zuwa ne ma 'yan mata sauka. Idan za a yi wasa da marice, to Shatan suke zuwa su ɗauka, ya tayi Huntuwa ya yi wasa, da asuba ya dawo, tunda ai ƙasa ma ake tahiya. Ba nisa, wani sa'i kuma kan keke ake tahiya daga nan Bakori. Yana zanne a Bakorin shi tun ma kafin ya aure. To a can kuma
Ina labarin mahaifinsa kan bai neme shi ba?
Yana ma zuwa.
To yakan je Bakori.
Kwarai da gaske, yakan zo Bakori ya kwana. Audu Bil ɗin shi ke mai hidima ta arziki, ya yi mai 19 ta arziki.
Ya dai haƙura.
Ya haƙura.
Haka.
Ya kwana gidan shi a wuni a yi komi da komi, wan shekara in zai koma ya je ya mai 19 ta arziki, ya kama hanya ta yi. To can kuma akwai sarki na goma a Huntuwa. Sarki na goma, su 12 ne samari matasa. Su ne tsagera, hukuma na tsoron su. Su in suka ga dama su ke faɗi su ce a yi, ko da gwamnati ba ta tashi ba. Su ke cewa ka a yi, ko da gwamnati ta tashi. Saboda haka su ne tsagera, su abin da suka ga dama suke, kuma hukuma na shakka su. Saboda haka in ana buki ko ana wasa a cikin garin Huntuwa, dama da sun taho sai ga kowa gargajiya wace. In suka ga dama kuma sai su saki maciji. To Shata ya sa a Ɗorawa Andi, can hanyar Zaria Road a nan cikin garin Huntuwa, in an taru ana wasa, wani wuri hili ne inda ake wasa na samari da 'yan mata. To in an je, in Shata na wasa da maraice, kawai sai su taho ta su 12 ɗin nan. To da sun taho daga nan kowa sai ya wace.
Har da Shatan.
Har da Shatan. Sai a zo sai a saki maciji. Da an saki maciji sai ga maciji na ta yawo. To haka aka yi ta wannan rikici, aka yi ta wannan rikici, aka to in zai yi wasa sai ce, "Na goma, zo kwaɓe shanunka, kasa ɓatan wasa. Na goma, zo kwaɓe shanunka, kada su ratsan hili." Ran nan Runtum zai yi aure, zai aure ta ana ce mata Hawa 'yar tsohuwa. Sai ya je wajen Sajan Bala'ara, baban Alhaji Ali Saulawa, saboda shine shugaban 'yan doka na Huntuwa a lokacin. Ya ce ga waɗanda za su hana wasan can su 12 su abin nan. Saboda haka sai a zo a kira su a kwaɓe su. Da aka kira su sai suka ce masajan Bala'ara, mun gaya mashi cewa za mu zo wurin biki mu tada tashin hankali.
Wata gabar ta sake
To tun da ma ya faɗi, to sai mun je mun tada hankali. To ƙarshe nan a police charge office, police station na aka ba su haƙuri, aka tattaushe magana, aka ba su haƙuri, aka ce haka ba za ta faru ba.
Doka na tsoron su lokaci.
Eh, shi Shata idan zai yi wasa akwai Ali Agono mai sa'ikal ɗan Sango, shi ma Shatan ya mai waƙa. Akwai kuma Sango na Mama. Sango na Mama, babban ma'aikacin Turawa. Na mama Sango ma'aikacin Turawa. Ya rasu 1964, shekara 2 kafin Sardauna ya rasu. To Shata wurin shi yake zuwa na kai ƙarar waɗannan su sarki na goma. Ya je to za su ɓata mashi wasa, sai ya kira su sai ko saboda suna ganin girma tai. Dattijo ne, ya yi tarayya da Sardauna, kuma suna ganin shi mutumin arziki ne. Saboda haka da ya kira su ya kwaɓe su, shikenan. Amma cikinsu akwai Ibrahim Doki, shi ya yi kowa tsageranci, za a gan shi wani sangame ne, ƙato ne mai girma. An ce tun daga Ɗorawa an da in ya sabo Shata kan kafaɗa, sai sun taho bakin dutsen Rimi, nan ne inda Huntuwa ta iyaka da Bakori. Sai ya aji Shata sai ce ɗebo waccan ƙasa, sai ya ɗebo, sai ce sansana. In ya sansana sai ce kaji ta kama da ƙasar Bakori, sai ce ta ina ce, sai ce ta Huntuwa, sai ce to ba ta garin ku bace, ta hi garin ku Bakori. Sai Shata ya juya sai ya kama hanyar Bakori. Ya shayi ne haka. A cikinsu akwai su Tanko Gozo cikin waɗannan mutum 12 ɗin. Sai wata tana ta cewa radadin suka zo hannunta sai sun yaba aya zaki kaza kaza, sai aka je aka ba su labari. Ita kuma kilaki ce, uwar burgu ce, ka san da ana ce masu uwar burgu ko kuma uwar kusa, saboda da in barayi suka yi sata ai su suke zuwa su kai masu, shi yasa ake ce masu uwar burgui ko uwar burgui ko kuma uwar kusa ko kuma uwar mugu. Daga ba sai aka riƙa kiran su kilaki, daga ba sai suka koma mata masu zaman kansu. To akwai saurayinta wani ɗan doka ne. To sai su waɗannan su 12 su sarki na goma suka ji labari tana cewa radadin suka haɗa hannunta sai ta sa 'yan sanda sun maganin su.
To tunda sun tana da sauran ciki.
To idan sun tashi samame fafafafa, in sun tashi za su yi mawana wulakanci, to sai su patron suke cikin garin Huntuwa. To idan suka je wannan patron zai ce yau gidan wancan za mu je patron. To da sun je patron nan da wani da suke target suke so su kama, to suna afka cikin ɗaki sai suka same shi da ita. Sai aka sa wannan Ibrahim Doki sai ya mai da hannuwa na baya sai ya riƙe.
Shi ɗan doka.
Wani ne aka sa ya mai da hannuwan shi, ba ni kowa ne daga cikinsu. Sai Ibrahim Doki sai ya mutum mari 12. In ya kai 11 ka kare na 12, to sai Allah lota da farko. Ba kariya, da an faro ba kariya.
To da aka gama sai ce to gobe ma in 'yan dokar kike so su kama mu kaza kaza, aka yi mata wulakanci. Sai ta ce, suka ce mata gobe ma ki ƙara yi mu shegantaka ki ce za ki haɗa mu da. To haka suka riƙa, to haka Shata ya dinga fama da su, ya ta fama da su, ya ta fama da su. Lokacin da ya koma Huntuwa da zama, cikin waɗanda ya biya ma Makka mutum 20, har da Tanko Gozo. Tanko Gozo na ɗaya daga cikin waɗancan guda 10 masu hana shi waƙa a 1943. To an zo an ja mota za a ɗauke su a kawo su Kano, za su hau abu nan. To daga ba sai suka koma suna wasan zagi da Alhaji Shata. Ka ci kaza kazanka, ka ci kaza kazanka, ka ci kaza kazanka, da shi da Tanko Gozo. Waɗannan su 12n daga baya, bayan Shata ya koma Hunto da zama 1960, an girma an manyanta, to sai aka riƙa wasan zagi tsakanin shi da su. To wannan maka gashi dai an zo zai shiga cikin mota a tahi da shi Kano, Shata biya mashi kujera, sai ce to yanzu ina zage ka kana iya rama ko in an sha bakka ta. Sai Shata ya zagaye sai ya shure ce ina ko zan iya ramawa ka an sha bakkan ka.
Lalle kuwa. To, shi ke na zama abokin wasa.
To To a Bakori wani abu na takaici ya samu Shata, wani abu na takaici ya samu Shata. Dodo Karohi tun nan suka yi taima juna jehe-jehe a nan ƙasar ƙetare da ƙasar Musawa, shi ma waƙa a sawara yake yi, suka taima Shata zambo. Da Shata ya koma Bakori da zama sai ya bi shi can. Watan shi shida cikin yan anshin Shata ne wa Shata anshi. Ka san abin da yake so? Ashe ƙasar sawun shi ta kafa hagu yake so. So alƙali Ibrahim Inkani na Katsina da aka kai Bakori 1948, 1948, sai ya ɗauki budurwa, ya auri budurwa a Bakori. Sai Shata ya kwana ƙofar gidan shi yana wasa. A nan wurin wasan Dodo Karohi ya duka ya ɗibi ƙasar sawu na ƙafa hagu. Da daddare an je za a kwanta bacci, ya sa almakashi, Shata na bacci bai sani ba, ya yanki gaban goshin shi na nan wurin. Tabbas duk an yi haka gaban su wannan Bature sarkin makaɗan Bakori da su Audubil. To aka je aka haɗa mai wannan abu, da aka haɗa mashi abu, Shata sai kwanta bai lahiya. Idan ya taho daga nesa, ka san ga Shata can tahi, gungun mutane haka a Bakori, kahin ya iso ya zama dabba, dabbar daji, kuma dabba sai a rasa wace irin dabbai. To daga nan kowa sai tashi ya dargaje. To sai ƙarshe da duk inda Shata je zana cikin mutane, sai mutane su tashi. To ai dabba ce.
Yake komawa.
Dabba ake koma.
Su kuma ba shi bai sani ba.
Daga nesa ne za a ce ga Shata ta taho. In ya fara samun sauƙi kenan. To saboda haka sai da ya shekara kwance, Audubil ya ce duk ƙasar nan Malam Ali Kankara babu inda ban taka ba neman mashata asiri, kai har Maiduguri na je neman mashata maganin wannan abu.
Shi da kansa.
I matar Bature sarkin makaɗan mutanen Bakori, kwatanni ne sai ya yi tsutsotsi na sake-saken magunguna, sai sun yi wajen wata guda sun yi tsutsotsi, sannan ta ɗauko Shatan sai ta tsunduma shi a ciki, ta mai wanka a ban ɗaki. In ta mashi wanka, daga nan sai ta ɗauko shi sai ta yarɓa shi yadda ka san zaka wanke bargo ka warɓa shi kan katanga. To haka take ma Shata, ta warɓa shi kan bayanta, sannan ta je ta kwantar da shi. To Shata ya kwanta, in ya zo zaka ga jikin shi ya ɓare biyu, nan ɓangaren zaka ga ya koma yalo sharkaf yalo, nan kuma baƙi ƙirin. Daga nesa kuma gashi can amma kala biyu jikin shi. Ga ta to za a ce oh ga Shatan can ma tahi. To amma da ya iso sai a ga kuma dabba ne, sai kowa tashi sai ce au ashe ba shi ba ne, sai kowa tashi ba shi wuri.
Babbar magana.
To ana nan ana nan, sai wani ran nan an gama sallar isha'i, sai yi ma Audu Bil sallama, sai ce kai baka da labarin wada yi maka ɗin 'yan hoto? Ai ka san 'yan hoto ko masu nakiya da galma?
Eh, na san su.
Kai asiri gare su, suna da shiri ƙwarai, suna da ba da asiri sosai, suna ba da asiri na mahalba. Wada yi maka ɗin 'yan hoto na ɗanja. Sai Audu Bil ce wannan hawa na asiri gare, sai ce kai to ka tafi wurin shi. Wan shekare sai taka ƙasa daga Bakori, sai ya tafi ɗanja wajen shi, ya ce na zo an turo ni in zo ka taimaka mani, ai Shata aboki na bai lahiya. Sai ce ai ya san kwance ki bai lahiya, saboda yaron ne ai ba kunya ke gare shi ba, ya rena mutane kuma yana yawan kuri wajen waƙa, shi ya sanya muka ƙyale shi, muka ce a bashi da mutane su yi maganin shi. Sai ce a'a ba shi ya zo ba, ai ni na zo ka taimaka mani. To abinka da mutanen da. Sai ce to zan yi amma dan kai, kuma ko sisi bai ansa ba. Saboda haka sai aka zo ya ce to ka dawo Lahadi. Lahadi sannan ya ɗebo magunguna a dawa, ya zo ya daka su sun bushe, ya ba shi kulli uku, ya ce aje da ruwa kawai zai haɗa, wannan ya kwana 7 yana sha, wannan ya kwana 7 yana sha, wannan ya kwana 7 yana sha. Ko da wannan bai ƙare ba na kwana 7 ɗin, in ya jiƙa shi ya ta sha yana ƙara ruwa, ko da bai ƙare ba ya zidda su in an kwana 7 ɗin. Amma daga Lahadi zuwa Lahadi, Lahadi zuwa Lahadi har Lahadi uku. Saboda haka da ya zo aka samu aka aje su. A'a, bayan kwana 21 sai wada yi maka ɗin 'yan hoto sai ya tako keke, sai ya zo daga ɗan jiya taho Bakori, ya tadda Bature sarkin makaɗa Bakin kasuwa yana kiɗin kalangu na 'yan mata. Haka ɗagawa hanci wajen ƙarfe 11. Sai ya ce ina Shata? Sai aka ce ai yanzu yana can. Sai ce to ƙarya ake yi, bai sha magani na ba kenan. Ya ce ina Audible? Aka ce yana gida. Aka tada yaro aka ce je kira shi. Da ya zo nan gaban 'yan mata ana kiɗi ana wasa, ya ce mai ina Shata? Sai ce har yanzu yana kwance. Sai ce to na tabbata bai sha magani na ba, in kuma ya sha maganin je ce to ce zo ina kira. Yana zuwa ya Yana zuwa ko saddabaru aka yi ko menene oho, kawai sai Shatan ya taho.
Bayan kuma ba zai iya tashi ba a lokacin. To.
Yana zuwa sai ce aka tsaye da kiɗi, zaka ce sa mai waƙa ta asawara in ji wannan wadayi.
A shi Shata.
Aka sa waƙa in Shata aka sa kiɗi yayi waƙa.
A Shata.
Sai ce to daga yau mutum dai wanda mace ta tsuguna ta haifa, wadda mace mai ɗaura zane da hannun hagu, in dai mace ta tsuguna ta haihi mutum ɗan adam, to ka yi ƙarfin shi wajen asiri. Shin ka sha? Ce ya sha. Ka sha sati 3? Ya ce ya sha sati 3. Sai ce to daga yau haka mutu mutum dai ka yi ƙarfin shi, wanda dai mace dai ta tsuguna ta haifa, sai dai ko aljani, wannan ba mu sani ba.
Bari Profesa, akwai tambayoyi da nake so na yi kan wannan, na san masu kallo za su so su ji irin waɗannan tambayoyin, amma saboda lokacin da aka ɗebo mana yayi yanzu bari mu tsaya nan.
Eh. To.
A shiri na gaba sai mu ci gaba mu ɗora.
To shikenan insha Allah.
Sai kuma na shigo maka da tambayoyin wanda na tabbatar masu kallo za su so su ji wannan tambayoyin su ma.
Eh, insha Allah.
Saboda zai zama mai amfani ga duk mai sauraron wannan shiri namu, musamman masoyan shi Dr. Mamman Shata.
Eh, ƙwarai da gaske.
To masu kallon mu da sauraro, yanzu kan dole mu gintse shirin a daidai wannan lokaci saboda lokacin da aka tsara na lokacin shirin ya ci mana. Sai dai a madadin shi babban baƙon namu, wato Profesa Aliyu Ibrahim Kankara, masani akan tarihin Shata da ma har iyayensa baki ɗaya. A shi Abubakar Jau da ya haɗa mu da ku cikin wannan shiri, ni Abdullahi Bakoji a ranar shirya na gabatar da ke cewa mu haɗu a makon gobe in mai duka kai mu bisala.
Ka riƙa dai. Gwamalan giwa mai ban tsoro na Habu ɗan Ibrahim, kyalkeci mai wawa kura ɗan yaro, zaki mai tarin ƙarfi ɗan iro,